Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan bidiyo ta farko a cikin jerin lesson darasin da zamu kawo muku a cikin wannan aji namu na Java. A cikin wannan bidiyo, insha Allah, ƙoƙarinmu shine mu tabbatar cewa kun fahimci abin da Java program yake nufi gaba ɗaya. So kamar yadda muka faɗa a cikin littafi, shi kamar yadda kuka sani, kwamfuta ita ma wani machine da aka tsara domin ta karɓi umarni daga misali mai amfani da ita, kamar yadda mutum yakan baiwa wani mai fidimashi ko kuma wani yaro haka ya bashi dokoki ta yadda zai yi ya aikata wani abu. Ita ma kwamfuta haka take. Idan muna buƙatar kwamfuta ta yi mana wani aiki, kowane iri ne, dole ne mu bayyana mata ya wannan aikin yake kuma wace hanya za ta bi domin bayyana wannan aiki. So ana amfani da programming language a matsayin wato abin da kwamfuta ke fahimta. Sai mu amfani da wannan programming language mu zayyana mata matakai ɗaya bayan ɗaya da za ta bi domin aiwatar da wannan aikin, duk girman shi kuma duk ƙarantar shi. Duk yanayin abin da ka gana kwamfuta na yi a cikin software, duk girman software, so wurin haɗa software nan matakai ne aka bi ko kuma dokoki ne aka kindaya ma kwamfutan nan ɗaya bayan ɗaya cewa idan kaza ya faru i kaza, in za ki kaza i kaza, in kaza ya faru i kaza. Wannan gaba ɗaya, wannan abin da ake cewa instruction shine gaba ɗaya abin da ake kira a programming language, shine wanda ake amfani da shi wurin baiwa kwamfuta umarni, kamar yadda mutum yake amfani da yaren shi kamar Hausa ko Fulatanci domin faɗar wani zance ko kuma faɗa ma wani yadda zai yi yayi wani abu ko kuma kwatanta mai yadda zai wani abu. Ita ma programming language haka ake amfani da ita domin baiwa kwamfuta wannan umarnin na yin aikin da ake buƙatar ta da ta yi. So wannan kenan. Kamar yadda muka zayyana muku kuma, akwai wani abu da ake ce ma algorithm. Shi wannan algorithm shine hanyar da ake bi domin wato zayyana ma kwamfuta, ko kuma wani hanya da ake bi domin tsara yadda ya kamata a zayyana ma kwamfuta hanyoyin da za ta bi wurin yin wannan ayyuka. Shi wannan algorithm ya samo asali ne daga mathematics. Kamar yadda kuka sani, mafi yawancin abubuwan kwamfuta an samo su daga mathematics. Akwai wani mutane da ake cewa Abu Musa Al-Khawarizmi, wani Balarabe, shine wanda ya ƙirƙiro wannan abin da ake cewa algorithm. Daga sunan shi ne aka samu algorithm, daga Al-Khawarizmi. So ana amfani da wannan domin ko a maths aka fara amfani da algorithm domin zayyana matakan da za a bi domin solve wani equation ko kuma gano answer wani maths da aka rubuta. So sai aka ɗauke shi kuma ana amfani da shi shi ma ɗin a kwamfuta da ma sauran a fage na rayuwa waɗanda ke buƙatar bin ƙa'idoji. So wannan kenan. Kamar da muka ba da misali a cikin wato abun nan littafi, mun ce wato ka ƙaddara misali kana so ka haɗa wasu nambobi. So haɗa nambobi kawai guda biyu misali a yaren mutum shi gani ke abu ne mara wahala, amma a kwamfuta dole ne ka sai ka bayyana mata abin da za ta yi. Ma'ana, misali na farko, dole ne ka ce mata ɗauki lamba ta farko. Bayan ta ɗauki lamba ta farko, me za ta yi? Sai kuma ka ce ɗauki lamba ta biyu. To haka za ta ɗauki lamba ta farko da lamba ta biyu ta aje cikin memory ɗinta. Daga ƙarshe sai ka ce kuma ɗauki lamba ta uku. Kaga ka bayyana mata wa'annan lambobin da ke gare ka. Misali, in lamba uku ce za ka haɗa, haka ka bayyana mata su. To me za ka yi mata gaba? Gaba sai ka ce mata haɗa ko kuma ka tara lamba ta ɗaya da ta biyu da ta uku, ma'ana za ka sa plus tsakanin su. Kaga nan ka haɗi mata kenan ga abin da za ta yi. Sai bayan ta haɗa su, me za ta yi daga gaba? Nuna sakamakon tarawar. To kaga bayan ta haɗa, sai kuma su nuna cewa result ɗin shine kaza, kamar dai da kuke gani a cikin calculator. In ka sa kaza a tara da kaza, da ka sa equal sign, za ta nuna maka kaza yake ni. To waɗannan matakan ne ita ma take bi. So wannan kenan. Idan kwamfuta ta iske wannan step ɗin, so su ne za ta bi ɗaya bayan ɗaya domin tabbatar da cewa ta yi su daga na farko har ƙarshe. Yin su daga farko har ƙarshe shine zai bada cewa kuma kwamfuta ta kammala wannan aikin da ka bata. So abin da ke faruwa kenan. A cikin exercise ɗinmu kuma mun yi magana akan me kuka fahimta akan kalmar algorithm. Muna fatan za ku shiga ko da Google ne ku ɗan yi bincike kaɗan kan wannan kalma ta algorithm, sai kuma ku faɗi wani abu wanda za ku iya magana buƙatar kwamfuta ta yi maku, ma'ana wani ɗan aiki wanda kuke tunanin za ku iya sanya kwamfuta ta yi maku, sai kuma ku bayyana wani irin matakai ne kwamfuta za ta bi domin yin wannan aiki. Wannan kenan bidiyo ta farko a cikin darasinmu a cikin wannan aji namu na Java. Ku kasance tare da mu a cikin darasinmu na gaba. Sai an jima.